A cikin labarin, gwamnatin tarayya ta yi watsi da batun cewar ƙarfin soja ne zai iya magance rikici da ake fuskanta a yankin arewa maso yamma. Manoma da kuma masarautar Borno za su gudanar da addu'o'i na musamman domin roƙon ruwa. Likitoci a Cross River sun fara yajin aikin sai baba ta gani saboda sace abokiyar aikinsu. Sana ƙasashen ƙetare, za a ji cewa an tsinto gawaki guda 13 daga kogin Koriya ta Kudu da ake ambaliya. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Litinin da ke zama 29 ga watan Zulhijja shekara 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 17 ga watan Yuli na shekarar 2023 miladiya. Sai kuma a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Ba za a iya samar da mafita ta hanyar matakin ƙarfin sojoji don magance rikicin yankin arewa maso yamma ba. To sai dai a samar da hanyoyin tattaunawa don magance musabbabin wanzuwar ayyukan 'yan fashin daji da masu tada kayar baya a yankin. Kalaman mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima kenan a lokacin da ya zo Kano a ƙarshen mako a ziyarar ta'aziyya ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero bisa rasuwar Malam Imam Galadanci. Idan za a yi tunawa, babban hafsin sojin ƙasa Major Janar T Lagbaja a makon da gabata ya yi watsi da shirin yin afuwa ga 'yan bindiga da 'yan ta'adda, yana mai cewa waɗanda suka ji gajiyar irin waɗannan shirye-shiryen suna kaiwa 'yan ƙasa hari. Sai dai mataimakin shugaban ƙasar ya jaddada cewa ba za a iya magance rikicin ta hanyar ƙarfin soja ba, yana mai alkawarin cewa shugaba Bola Tinubu nan da makonni 2 masu zuwa zai bayyana mafita da za ta magance ƙorafe-ƙorafen.
To nan kuwa manoma a jihar Zamfara da dama na nuna fargabar cewa ba za su iya yin noma ba a bana, duba da irin kalubalen tsaro da ake ci gaba da fuskanta a jihar. Ɗaya daga cikin manoma a ƙaramar hukumar Maru, Musa Garba, ya bayyana cewa duk shekara yana samun buhun shinkafa sama da 100 da kuma buhun gero sama da guda 50, amma ya koka da cewa har yanzu bai shuka ba a bana saboda tsoron 'yan fashin daji wanda a kullum suke mamaye gonakinsu domin sacewa ko kuma kashe manoman. Wani manomin shi ma, Sani Musa, ya bayyana cewar ya ci gaba da shuka waɗansu amfanin gona a wasu gonakinsa a bana, amma kuma saboda tunanin cewar gwamnatin tarayya za ta iya yin wani abu na gaggawa wanda zai magance matsalar tsaron. Sai dai ya koka kan yadda 'yan fashin dajin duk ya ce tuni suka lalata amfanin gonan da ya shuka a wasu sassa. Jaridar Punch ta rawace cewar sama da kashi 70 cikin 100 na filayen noma a jihar a halin yanzu an yi watsi da su saboda fargaba ta hararen 'yan bindiga.
A hannu guda kuwa, manoma a birnin Maiduguri na jihar Borno sun ƙudiri aniyar gudanar da addu'o'i na musamman kan jinkirin saukar ruwan sama da ake samu a jihar da ke arewa maso gabas. Al'amarin ya shafi manoma da galibinsu suka fito daga yankunan arewaci da tsakiyar jihar. Sun ce suna so a haɗa kai ne domin neman taimakon Allah. Ɗaya daga cikin manoman mai suna Ibrahim Ali ya koka da yadda suke ganin hadari kamar za a yi ruwan sama, amma bayan wani lokaci za a yi iska mai ƙarfi, hadarin sai ya washe. A majalisar masarautar Borno ita ma ta ce tana goyon bayan addu'o'in. A wata sanarwa da ta fitar ranar Lahadi, majalisar ta ce ta tattara jami'an domin gudanar da addu'o'i da kuma samun ruwan sama na musamman da aka shirya gudanarwa a yau a dandalin Ramat da ke Maiduguri.
To yayin da al'ummar jihar Borno da kuma manoma ke neman mafita domin samun ruwan sama, likitoci a jihar Cross River kuwa sun fara yajin aikin sai baba ta gani sakamakon yin garkuwa da abokiyar aikinsu mai suna APM da ke aiki a asibitin koyarwa na jami'ar Kalaba.
Matsalar rashin tsaro dai ta jima tana kawo koma baya a Najeriya, musamman a yankin Arewa. Alal misali, yankin Arewa yanki ne wanda yake fice wajen noman abinci, wanda gwamnatoci da yawa ke cewa suna baiwa manoma da kuma ƙarfafa gwiwar manoma.
Shugaban ƙungiyar likitoci ta ƙasa NMA a can jihar ta Cross River, Felix, ya bayyana cewar masu garkuwa da mutanen sun yi kama da marasa lafiya domin samun damar shiga cikin gidan likitar.
Sai ga shi wasu manoma sun shafe shekaru zaune a banza saboda ɓarayi sun hana a shiga gonaki a yi noma, kamar yadda wani manomi Isa ta jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, wanda ya tsallake rijiya da baya daga hannun ɓarayi, ke cewa.
Ya kuma ƙara da cewar sun tuntuɓi iyalanta domin neman kuɗin fansa. Kazalika ya bayyana cewa saboda haka ne ƙungiyar ta ƙudar aniyar fara yajin aikin ta na sai baba ta gani. A cewarsa dai janye yajin aikin ya zama wajibi kuma zai shafi dukkanin asibitocin jihar da kuma na gwamnatin tarayya har ma da masu zaman kansu domin tabbatar da nuna fushi akan yadda aka yi garkuwa da abokiyar aikin.
Gwamnatin tarayya ta janye jami'an rundunar 'yan sandan kwantar da tarzoma da wasu muhimman mutane da suka haɗa da tsaffin gwamnoni da tsaffin ministoci da 'yan majalisa. Hakan ya zo ne 'yan makonni bayan da babban sifetan 'yan sanda na ƙasa ya sha alwashin janye jami'an 'yan sanda da kwantar da tarzoma da ka ayyukan ba da tsaro ga mashahuran mutane.
Bayanai sun nuna cewa umarnin ya shafi Alhaji Buhari Daura, dan uwa ga tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da kanin uwar gidan shugaban kasa Aisha Buhari, da kuma tsohon sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha. Babban sifetar janar na 'yan sanda Olukayode Egbetokun ya ce an ɗauki matakin ne domin baiwa 'yan sanda damar dawo da matsayinsa a cikin tsarin tsaron cikin gida a ƙasar nan.
Ta ko majalisar wakilai ta ƙasa za ta fara tantance shugabannin hukumomin tsaro da aka naɗa kwanan nan a yau Litinin. Ana dai sa ran za a gudanar da tantancewar ne a cikin sirri. Zaman tantancewar dai ya zo ne bayan da a ranar Alhamis da ta gabata majalisar dattawa ta kammala nata aikin tantancewar tare da tabbatar da naɗa shugabannin hukumomin tsaro a Najeriya.
Gwamnatin da ta shuɗe a jihar Kano ta yi kira ga gwamnatin jam'iyyar NNPP da samar da ingantaccen tsari don rage wahalhalun da jama'a ke fuskanta maimakon sukar shirin gwamnatin tarayya na tallafa marasa ƙarfi. Tsohon kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammad Garba ta cikin wata sanarwa a ƙarshen mako ya ce maimakon nazari akan shirin tallafin naira biliyan 500, gwamnatin jihar Kano ta fito fili ta soki shirin, sai dai ta janye kalamai da ka bisani. Garba ya ce bayan dakatar da biyan albashin ma'aikatan gwamnati da mai ci ta yi ga waɗanda gwamnatin da ta shuɗe ta ɗauka tare da rage matsayi ga ɗaruruwan malamai, kuma duk da alkawarin da gwamnatin NNPP ta yi, ta kasa kafa kwamiti da zai bincike al'amarin su.
To idan za a iya tunawa dai, gwamnatin jihar Kano ta musanta rahotanni da ke cewa ta kalubalanci salon yadda shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai raba tallafi na rage raɗaɗi na naira biliyan 500 ga 'yan Najeriya. Mataimakin gwamnan jihar Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo shine ya bayyana hakan wata sanarwa da mai magana da yawunsa Ibrahim Shaib ya fitar a ƙarshen mako. Ya ce rahotanni na bogi ne wanda suka ce mataimakin gwamnan ya caccaki tsarin samar da tallafin na naira biliyan 500 ga ƙanana da kuma matsakaitan 'yan kasuwa ta hannun bankin masana'antu na ƙasa da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta samar.
A yankin kudu maso yammacin ƙasar nan kuwa, basaraken Olubadan da ke can birnin Badan Moshood Olalekan Balogun ya ba da umarnin dakatar da wani biki na al'ada da aka saba gudanarwa a duk shekara. Ya bayyana cewa an dakatar da wannan biki na al'ada ne sakamakon wasu rahotanni da ake samu na tashe-tashen hankula da kai hare-hare har ma da kone-kone har ma da kai hare-hare shaguna da kuma sace kayayyaki a babban birnin jihar ta Oyo. Balogun a cikin wata sanarwa da mai taimaka masa ta kafafen yada labarai Oladele Ogunshola ya fitar, ya bayyana cewa waɗansu ɓata gari su ne suke fakewa da shirye-shirye da ake na gudanar da bikin na al'ada da aka saba gudanar duk shekara wurin kai hare-hare shagunan 'yan kasuwa da ba san hawa ba san sauka ba. A don haka ne aka ba da umarnin dakatar da taron, inda aka bayyana cewa za a gudanar da wani taro na musamman a yau domin tattaunawa akan al'amarin a fadar basaraken.
To tun dai aka yi sammacin dukkanin wasu masu riƙe da sarautun gargajiya a birnin na Badin domin tattaunawa akan wannan matsala. Yayin da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ce Afirka ba za ta iya samun haɗin kai da wadata ba yayin da 'yan Afirkan ke cikin kunci. Shugaban ya bayyana hakan ne a jawabinsa na farko a taron tsakiyar shekara karo na biyar da ƙungiyar tarayyar Afirka AU a can ƙasar Kenya. Ya kuma jaddada haɗin kai da kuma ƙarfin Afirka yayin da ya watsi da batun yawan juyin mulki da ake da kuma sabon rikici ga nahiyar ta Afirka. Tinubu ya kuma yi gargaɗin cewar akwai buƙatar a ɗauki darasi ga wawure dukiyar al'ummar Afirka da aka yi a baya, kuma ya kasance abin da ba za a sake lamunta ba a nan gaba.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 Arewa Radio, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp akan 09087126715. Bugu da ƙari, mai sauraro na damar ziyartar shafinmu na intanet a www.arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa har ma da sauraron mu kai tsaye duk inda kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Masu aikin ceto da ke aikin kai ɗauki ga fasinjoji da suka makale a wani rami mai cike da ruwa a birnin Cheongju da ke tsakiyar ƙasar Koriya ta Kudu sun gano gawarwaki 13. A ranar Asabar da daddare ne ruwan da ya balle daga gabar kogin ya kwarar a cikin ƙarƙashin ƙasa, inda cikin sauri ya yi awon gaba da mutane a cikin motocinsu da matafiya a cikin wata motar bas. Har yanzu jami'ai ba su bayyana adadin mutanen da suka makale a cikin ramin mai tsawon kafa 2,247 ba, amma sun ce akwai motoci 15. Akalla mutane 39 ne suka mutu sakamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya a makon da ya gabata. Koriya ta Kudu ta fuskanci matsanancin ruwan sama wanda ya haifar da ambaliya da zabtarewar ƙasa da kuma katsewar wutar lantarki.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To Babban bankin ƙasa CBN ya fitar da waɗansu sababbin tsare-tsare da ya shafi tafiyar da shugabanci a ɓangaren bankuna a ƙasar nan, wanda kuma ya ƙayyade cewar wanda za su riƙa kasancewa manajojin daraktoci na bankuna za su riƙa kasancewa akan mukamin ne na tsawon shekara 12 kawai. Ta cikin wata sanarwa ta umarni da aka sanya wa hannu ta hannun darakta da ke kula da tsare-tsare da kuma manufofi mai suna Chibuzo Efobi, ya tabbatar da ɗaukar matakin. A watan Fabrairu ne da wannan shekara babban bankin ƙasar na CBN ya zartar da cewar dukkanin waɗansu masu ruwa da tsaki da za su riƙa kasancewa a shugabancin wasu ɓangarori za su riƙa aiki ne na tsawon shekara 20 a matsayin shugabanci na ɓangaren. Sai dai kuma a cikin sabon umarnin da aka fitar, bankin ya dakatar da wancan umarni na baya, inda ya tabbatar da cewar waɗanda za su riƙa riƙe mukamai a ɓangaren bankin za su riƙa aiki ne tsawon shekara 12.
Za ku saurari labarin wasanni.
'Yar wasar Najeriya Tobi Amusan ta kafa sabon tarihi na lashe tseren gudun mita 100 na mata a gasar Silesia Diamond League a ƙasar Poland. A yammacin Lahadi, mai riƙe da kambun duniya na yanzu ta kori 'yan wasan Amurka biyu da suka hada da Kendra Harrison da Aliniya ɗan tarihi. Tsakarar gasar Commonwealth ɗin ta yi daƙiƙa 12.34 tana gudu, wanda hakan ya zarce Harrison mai daƙiƙa 12.35. Ana sa ran za ta kare tarihin na duniya a Budapest nan gaba a shekarar da muke ciki.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To hasashen masana yanayin a wannan rana ya bayyana cewar birnin Kanon Dabo da kuma Katsinan Dikko ana sa ran za a fuskanci yanayin cida tare da gajimare daga bisani akan ma'auni na 29 zuwa 32, yayin da kuma Bauchin Yakubu da ake sa da Taraba ake sa ran za a fuskanci yanayi na cida akan ma'aunin Celsius na 35. Idan muka tsallaka kudancin Najeriya kuwa, birnin Asaba a jihar Delta ake sa ran za a fuskanci yanayi na gajimare akan ma'auni na 38. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare ko birnin Lome a ƙasar Togo ake sa ran za a fuskanci yanayin gajimare akan ma'auni na 29. Sai kuma birnin Bamako da ke ƙasar Mali da ake sa ran can kuma za a fuskanci yanayin cida akan ma'auni na 25.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana irin ta yau din a ta 17 ga watan Yuli a shekara ta 2006, gwamnatin tarayyar Najeriya ta rattaba hannu da wata ƙungiya da take kula da ayyukan jin kai ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Amurka Bill Clinton, wadda take kula da ayyukan da ya shafi cuta mai karya garkuwar jiki a wani mataki na samar da magunguna da suka shafi cuta mai karya garkuwar jikin a Najeriya. Yarjejeniyar dai ta taimaka ƙwarai da gaske wajen kula da ƙananan yara da suka kamu da cutar tare da tallafin kuɗi wanda yake yaƙi da cuta mai karya garkuwar jikin a Najeriya, a daidai lokacin da aka gano akwai mutane akalla miliyan 3 da suke fama da cutar. Haka zalika a rana irin ta yau ta 17 ga watan Yuli amma shekarar 2007, ƙasar Angola ta tabbatar da cewa kamfanin Shell kenan na ƙasar Angola ya tabbatar da ya yi yaƙi da wata gobara da ta faru a wasu daga cikin manya-manyan, wato a wasu daga cikin manya-manyan butatan mai waɗanda aka fuskanta a yankin Ogoni da ke can jihar Rivers. To mi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, ma kafin mi salama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar mataimakin shugaban ƙasa Shatima ya yi watsi da matakin ƙarfin soji kan rikicin arewa maso yamma. Manoma da masarautar Borno za su gudanar da addu'o'i na musamman domin roƙon ruwa. Likitocin a jihar Cross River sun fara yajin aikin sai baba ta gani saboda sace abokiyar aikinsu. Daga ƙetare kuwa, an tsinto gawarwaki 13 daga kogin Koriya ta Kudu da ke ambaliya.